لله الذي قدر فهدى، الحمد لله الذي يخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A huɗubar mu ta yau tana da alaƙa da waccan huɗuba ta wancan sati da ba mu samu kammalawa ba sai lokaci ya mana nashi hali. Yau muna Juma'a ta bakwai a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka wa laƙabi da Masjidu Zamzam. A kuma hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama yau 7 ga watan Muharram, hijira 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan Nasara, watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022, idan labarin ya inganta. Godiya ta tabbatar ma Allah akan baiwarsa da kyautatawarsa. Allah madaukakin sarki yana son masu aiki mai kyau, masu kyautata aiki, kuma Ubangiji yana karɓar tuba ga mutanen da ke miyagun ayyuka. Duk wani bawa, saɓon da yake yi, komi yawan zunubinsa, idan ya tuba, Allah yana karɓar tuba, shi na yafewa. Sannan Ubangiji yana gafarta ma masu laihun hukka, masu aikata saɓo na zunubi, Allah yana gafarta musu komi girman zunubin. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam shina zaune, sai wani mutum ya zo wajen Allah, ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, na sha giya, na yi zina, na yi ƙarya, na yi sata." Yana jero manyan-manyan kaba'ira manya. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayinsa, sai wani mutum ya ɗaga hannu ya ce, "Wannan ai Allah ba zai gafarta masa ba." Waton sai yawa manzo sallallahu alaihi wasallama karambani, ya riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da fatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Ko cikin mutane ana samun waɗanda adda irin wannan kauɗi. Ga fatawar da an ka tambayi malami bai ba da amsa ba, wani karambana sai ya kwalhuɗe leɓo ne ya kafta. To an yi haka nan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce, "Ai wannan Allah ba zai gafarta masa ba." To wannan kalimar da ya faɗi, yana faɗin wannan sai ga Allah ya aiku saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ainal muta'alli ala Allah la aghfiru li fulan?" Ina wanda ya ci mini bashin rantsuwa ban gafarta ma wani? Allah ya ce, "To inni qad gafarta lahu wa ahbada amalu." Allah ya ce, "To ni na gafarta ma wannan mai ba wannan mai sabo." Allah ya ce, "Ni ka gafara na yahi masa." Shi ko wannan da ya ce ba a gafarta masa, Allah ya ce ya soke aikinsa gaba ɗaya. Ashe ba wani zunubi, ba wani laihi, ba wata musiba wadda bawa zai ɗauka a duniya, ya mutu a duniya, ya tuba daga wannan sabo, face Allah ya gafarta masa. Da akwai wani mutum wanda idan ya tuba daga sabo Allah bai gafarta masa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayanin wannan mutum. Na sakankance, na tabbata ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne, tsira da aminci ya tabbata gare sa da iyalan gidansa da sahabbansa masu girma gaba ɗayansu. Tsira mai yawa ta tabbata zuwa gare sa har zuwa ranar sakamako. Bayan wannan, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku yi dibi cikin aikin da kuke aikatawa, ku daidaita ayyukanku a waɗanda za su yin daidai da maganganunku. Lalle aikin duk da kuke yi, Allah yana ƙidanye shi, yana lisahe shi, sannan ana yi muku sakamakon wannan aiki gare ku a ranar tashin alkiyama. Ana sakaka muku da wannan aiki da kuka yi. Duk zancen da ya hito cikin laɓoɓtanku kuka yi magana, Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai masu kula. Lalle tare da ku akwai masu tsaro, wato wasu mala'iku ne waɗanda suke masu girma, suna rubuta aikin da kuke aikatawa kuma sun san abin da kuke hurtawa. Ya ku yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wajabta aiki mai kyau, shine sa yasa aka rubuta shi, kamar yadda kuma yasa aka rubuta miyagun ayyuka. Bayan wannan, Allah ya yi bayanin wannan: duk wanda ya nuhin kyakkyawan aiki bai aikata shi ba, Allah zai rubuta masa aiki mai kyau, waton cikakke. Wanda ya nuhin aiki kuma ya aikata shi, Allah zai rubuta masa aiki mai kyau, wato lada aiki guda 10 har zuwa linki 700, har zuwa linki linki mai yawa. Idan mutum ya yi nuhin mugun aiki amma bai samu aikatawa ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta masa waton kyakkyawan aiki guda mai kyau. Idan ya yi aiki kuma ya aikata, bayan ya yi niyan aiki na ƙwarai kuma sai Allah ya yi masa dace sai ya aikata wannan aiki, to Allah zai rubuta masa waton zunubi zunubi guda. Sanadiyya Allah yana ƙaunar bayi da rahama.
Wannan hadisi yana nuni ne akan cewa aikin bawa ana rubuta masa aikin da ya yi, aiki na ƙwarai da kuma mugun aiki. Sannan kuma ana daidaita abin da ya yi niyya a cikin rayuwarsa da kuma abin da ya aikata da gabansa. Sannan kuma aikin da ya yi niyya bai yi ba, sai dai ya kudurta ga rayuwarsa, Allah zai goge wannan aiki shi ba shi lada aiki guda. Aikin da ya yi niyya na ƙwarai kuma ya samu ya aikata, to Allah maɗaukakin sarki kuma zai ba shi lada 10 har zuwa linki linki mai yawa, har zuwa ladaddaki 700, har zuwa ƙari masu yawa wanda Allah ɗaya san su, ba wanda ya san adadin ƙarin sai Allah maɗaukakin sarki. Amma mutumin da ya so ya yi saɓon Allah sai ya bar saɓon Allah sanadiyar lalle yana jin tsoron azaba Allah, shina jin tsoron shi haɗu da hushin Allah, sai ya dakatar da wannan aiki da ya so ya na sabo, to Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki, a rubuta masa a cikin ma'auninsa. Wanda ya nuhin aiki na ƙwarai kuma ya samu ya yi nuhin mugun aiki, kaddara ta sa kuma sai ya aikata wannan aiki, to Allah zai rubuta masa zunubi ɗaya. Wannan duk yana nuna mana cewa baiwa da falala daga raɓasa wadda Allah maɗaukakin sarki yake kaddarawa da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Kathir babban malami ne na hadisi, malamin tafsiri, ya ce ku sani lalle barin ayyuka waɗanda suke sabo sun kasu kashi uku. Akwai aikin da mutum zai bari saboda Allah. Ka so ka yi sabo sai ka bar wannan aiki saboda Allah, to Allah zai rubuta ma kyakkyawan aiki cikakke a cikin tafin hannunsa, ana renon wannan aiki har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan shine wanda ya yi niyya aiki kuma ya yi niyya kuma ya samu ya aikata, kamar yadda ya zo a sashen wasu hadisai ingantattu. Idan mutum ya ba aikin saboda Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai ba shi lada akan wannan abin da ya bari saboda shi. Na biyu ɗinsu shine wanda ke barin aiki akan mantuwa. Ya so ya yi aikin sai ya mance bai samu yi ba, bayan ya tuna kuma sai ya zamo bai aikata ba, to wannan bai da zunubi kuma Allah ba zai masa hukunci ba akan wannan niyya. Sanadiyar mi? Sanadiyar bai samu aikata ba, an mantar da shi. Na ukun su shine na ƙarshe, shine wanda ya bar aiki saboda kasawa ko kuma ragganci. Aikin ya so ya yi, amma saboda ragganci da kasawa sai ya zamo bai aikata aikin ba saboda rikitarsuwa. To wannan shi ma ba za a yi masa hukunci ba da wannan aiki da ya yi niyyar yi bai samu aikatawa ba, kamar yadda zo cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce idan musulmai biyu suka haɗu da takubuwan su, da wanda ya kashe da wanda aka kashe, duk suna cikin wuta. Sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, wannan shi yayi kisa, lalle yayi laifi, to mi Allah wanda an kashe? Sai ce ai yana da niyyar ya kashe dan uwansa, sai Allah ya ba dan uwansa sai ya kashe shi. Wannan niyyar da ita za a yi masa aiki a ranar tashin alkiyama. Ku ji tsoron Allah ya ku bayi, ku san maganganun da kuke yi Allah yana sa a kwafe su, ana rubuta su a cikin ayyukan ku a ranar tashin alkiyama. Idan maganganu ne na kware, Allah yana lillinka su. Idan maganganu ne waɗanda ba na kware ba aka tuba, Allah yana karkare zunubai. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.